Rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke muku bayani akan ilimin manufofin shari'ar addinin Musulunci, wato maqasid shari'a al-islamiyya. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin ilimin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan shari'ar ta zo ne domin ta tabbatar da maslahohin bayi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta. Tabbas Allah Maɗaukakin sarki mai tausasawa ne, kuma Allah gwani ne wajen iya ba da labari. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen ya zamanto cewa tabbas mutum ya zamanto cewa ya gane cewa duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa to tabbas akwai maslaha, ko ya santa ko bai santa ba. Wannan zai taimaka wajen mutum ya samu natsuwa lokacin da zai aikata shari'a ko zai bar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Masu mu da masu kallon mu, mun yi bayani game da ma'anar ilimin maƙasidin shari'a, sannan mun yi bayani game da abin da ake nufi da fa'idojin ilimin maƙasidin shari'a. Mun yi bayani game da cewa duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai aikata to yana yi ne da dalili. Mun kawo kuma dalilai da kuma sababba waɗanda suke tabbatar da haka. A yau insha Allahu ta'ala za mu bayani ne game da abin da ake kira ad-daruriyatil khams, ma'ana muhimman abubuwan da shari'a ta zo domin ta kiyaye su. Ad-daruriyatil khams, muhimman abubuwa guda biyar waɗanda shari'a ta zo domin ta kiyaye su. Imam Shatibi, wanda kamar yadda muka gaya muku shine limamin wannan ilimi na maƙasidin shari'a, ya yi bayani akan cewa gaba ɗaya shari'ar Musulunci da ka ganta ta zo ne domin ta kiyaye abubuwa guda biyar. Hamma Imam Shatibi ya kawo dalilai waɗanda suke nunawa suke kuma tabbatar da haka. Na farko, ya nuna cewa gaba ɗaya shari'o'in Musulunci tun ma kafin Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka suke tafiya. Mana sun zo ne kawai domin su kare waɗannan muhimman abubuwan guda biyar. Ya kawo dalilai na ayoyi da yawa waɗanda suka zo a dunƙule domin su yi bayani akan waɗannan abubuwa guda biyar. Daga ciki akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul An'am: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Ku zo na karanta muku abin da Allah ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a. Allah ya haramta muku ku yi shirka da shi. Kaga daga cikin ayat sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Kaga Allah tushriku bihi shay'a kiyaye addini kenan, kaga ɗaya kenan. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Kaga a nan gurin kiyaye rai kenan. Saboda kiyaye rai shine hana kashe ɗa saboda gudun talauci. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mutum ya kashe rai in ba tare da haƙƙi ba, kamar ya zama ya yi zina. Kaga kafin nan kuma, kaga duk wannan kiyaye rai ne. Kafin nan gurin kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kuma kada ku kusanci abubuwan da suke na alfasha ne, bayyanannu ne ko kuma abin da yake ya ɓuya. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala nan gurin ya haramta duk abin da zai jawo a taɓa tsatso. To kaga wannan idan ka kalla za ka ga cewa hibzu annasil ne, hibzu annasil.
Kaga mun samu kiyaye rai, mun samu kiyaye addini kafin nan, ga kuma na uku mun samu kiyaye tsatso. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Allah yana muku wasici da wancan ne ba don wani abu illa saboda ku hankalta. Kaga bayan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan hatta yablugha ashudda. Kaga wannan kiyaye dukiya ne. Na kaga a cikin waɗannan ayoyin mun samu kiyaye addini, mun samu kiyaye rai, mun samu kiyaye tsatso, mun samu kiyaye hankali, mun samu kiyaye dukiya. Kaga abubuwa guda biyar kenan. Sannan a can ma idan muka je suratul Isra, nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin kiyaye waɗannan abubuwan. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Allah ya hukunta cewa ba wanda za a bauta wa sai shi. Wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma. Kaga a nan gurin ma da ya ce ba wanda za a bauta wa sai shi, kaga a nan ma kiyaye addini ne. Kaga yake cewa imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Sai ce waqfid lahuma janaha dhulli minar rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. Sai Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu, ku ba wa makusanci haƙƙinsa. Kaga wannan kiyaye dukiya ne. Wala tubazzir tabzira. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayoyin da ya ci gaba sai ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Kaga a nan gurin kiyaye tsatso kenan. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala sai ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan hatta yablugha ashudda. Kaga nan ma kiyaye dukiya ne. Imam Shatibi yake cewa waɗannan abubuwan guda biyar idan ka kalla za ka ga gaba ɗaya rayuwar duniya da ta lahira gaba ɗaya ta taƙaitu ne akan waɗannan abubuwan guda biyar. Imam Shatibi yake cewa falau udima dinu la udimal jaza'ul murtaja. Inda a ce za a rasa addini to da gaba ɗaya babu maganar sakamakon lahira. Walau udima nafsu la udima man yatadayyan. Inda a ce za a rasa addini, inda a ce za a rasa rai, to da za a rasa wanda zai yi addini. Sai kuma ya ce walau udima annaslu lam yakun fil adati baqa'un. Inda a ce za a rasa tsatso to galiban ba za a samu mutane waɗanda za su wanzu a duniya ba. Sai ya ce walau udimal aqlu lartafa'at tadayyun. Inda za a rasa hankali to da za a rasa wanda zai yi addini. Walau udimal malu lam yabqa aishun. Inda kuma za a rasa dukiya to da kwata-kwata ba za a samu rayuwa wacce mutane za su tsaya a kanta ba. Ala kullum idan ka kalla za ka ga cewa kamar yadda Imamu Shatibi ya faɗa, gaba ɗaya waɗannan abubuwan guda biyar, duk wata aya, duk wani hadisi, duk wani ijma'in malamai, duk wasu maganganun malamai, gaba ɗayansu za ka ga sun tattari ne a cikin waɗannan abubuwan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye addininsa ta ɓangarori da dama, tunda addini shine farkon abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Abu na farko shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littattafai, ya aiko kuma da manzanni, ba don komai ba illa saboda a kiyaye addini. Kamar yadda Allah yake cewa a cikin Alkur'ani, alif lam ra kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat, sai ce min ladun hakimin khabir. Sai faɗi dalilin da yasa ya saukar da littafin, ya ce Allah ta'budu illallah, kar ku bauta wa wani sai Allah. Na biyu daga cikin hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye addini ta hanyar su shine ta'alimun nas addini wa ilzamuhum bil haqqi qawlan wa amalan. Koyar da mutane addini da kuma lazimta musu bin gaskiya a maganarsu da kuma aikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da bin gaskiya da kuma bin addini a kowane lokaci. Yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kawunanku da kuma iyalanku daga wuta. Ta yaya za a iya a tseratar da mutane da kuma kawuna daga wuta? Shine ta hanyar A koyar da su addini. Yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bi wajen kiyaye addini shine bayani akan ƙissoshin mutanen da suka gabata, ta yadda mutum zai ga irin yadda aka hallakar da Samudawa, da yadda aka hallakar da Adawa, da yadda aka hallakar da mutanen Annabi Shu'aib, dukkansu saboda sun saɓa wa Allah, sun saɓa wa manzanninsu, aka hallakar da su. Kaga wannan zai nuna mana kowa ya kamata ya yi riƙo da addini. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bi wajen kula da addini shine buga misalai. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana yawan buga misalai waɗanda za su nuna wa mutane mahimmancin tauhidi. Walaƙad darabna lin-nasi min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Mun buga wa mutane kowanne irin misali ba don wani abu ba illa kawai saboda wasu wa'astu. Kowanne irin misali da ka sani mun buga wa mutane ba don wani abu illa saboda su wa'astu. Allah yake cewa daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala. Allah ya buga misali don ya nuna ma mahimmancin tauhidi. Yanzu mutumin da yake bawa ne na mutum ɗaya da wanda yake bawa ne na mutane da yawa, shin za su taɓa daidai? Ba su taɓa yin daidai ba. Saboda kaga wannan duk yana nuna mana mahimmancin tauhidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya buga waɗannan misalai ne ba don wani abu illa saboda ya nuna mahimmancin tauhidi da kuma mahimmancin riƙo da addini. Yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi domin ya tabbatar da addini shine hana shirka. Babu wani zunubi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana shi kamar shirka. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya wa mutane kishiyoyi alhalin kuna sani. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta dukkan wani abu wanda yake kaiwa zuwa ga shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi idan ya ga sahabbansa sun girmama shi sama da yadda ya kamata sai ya hana su. Wani ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, abin da Allah ya yadda kuma ka yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alni lillahi niddan, a taj'aluni lillahi niddan, zaka sanya na zama kishiya ga Allah, ka ce kawai abin da Allah ya yadda shi kadai. Ala kullin duka waɗannan suna daga cikin abubuwan da aka bi ba don wani abu ba illa kawai saboda ya zamanto cewa an kiyaye addini an kuma kiyaye tsatso. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bi ba don wani abu illa saboda kawai ya kiyaye addini shine Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya zamanto ya yi umarni da yaƙi na ɗaukar kalmar Allah domin a kira mutane zuwa ga addinin Allah kuma su musulunta. Shi yasa idan aka je yaƙi sai an fara umartar mutane su musulunta, idan sun ƙi musulunta to daga nan ne sai a faɗa musu da yaƙi. Masu sauran mu da masu kallon mu, wannan su ne wasu daga cikin hanyoyi waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bi domin ya kiyaye addini. Abu na biyu shine kiyaye rai. Abu na biyu shine kiyaye rai. Rai yana daga cikin abubuwa waɗanda suke masu mahimmanci, wanda kamar yadda Imamu Shatibi ya faɗa, falau udiman nafsu la udima man yatadayyan. In aka rasa rai to za a rasa wanda zai yi addini. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye ran ɗan adam ta fuskoki da dama. Allah Maɗaukakin Sarki ya kula da ran ɗan adam ta ɓangarori mabambanta. Shari'ar Musulunci ta yi umarni da hanyoyi da yawa domin kiyaye ran ɗan adam. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani ya yi umarni da cewa mutane su yi ƙoƙari wajen cin abinci wanda zai tabbatar da halittarsu. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Ya ku mutane, ku ci daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta a bayan ƙasa wanda yake halal ne kuma mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane da cewa su dinga jinkirta sahur, ba don wani abu ba illa saboda jinkirta sahur wani abu ne wanda zai taimaka wajen ya zamanto cewa mutane sun samu ƙarfi a azumin da suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya cin sahur sai ya rage gwargwadon yadda mutum zai karanta aya 50, wanda wasu malaman suka ƙaddara shi da minti 15. Yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ba don wani abu illa saboda ya kiyaye rai, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kisasi, ta yadda in ka kashe wani za a kashe ka, idan ka yanke wani hannu za a yanke maka. Allah yake cewa walakum fil qisasi haya, tabbas akwai rayuwa a tattare da ku idan aka tsayar da kisasi, saboda duk wanda ya san in ya kashe za a kashe shi, to ba zai kashe wani ba, don haka sai ya raya kan shi kuma ya raya ɗan uwan shi. Masu sauraron mu da masu kallon mu, abu na uku shine kiyaye tsatson ɗan adam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya 'yan adam su zamanto cewa asalinsu daga abu ɗaya yake, daga nan kuma su yi ta hayayyafa. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangiji wanda ya halicce ku daga rai ɗaya. Saboda haka Allah ya halicci mutane ne gaba ɗayansu daga mahaifinsu Annabi Adam, wanda ta hanyar Annabi Adam ɗin nan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce su, daga nan ne kuma suka dinga tsorota. Shine wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya watsa maza da yawa da kuma mata da yawa. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kula da rayuwar bayi yadda ya kamata. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye tsatson ɗan adam ta ɓangarori da dama da kuma ta hanyoyi masu yawa. Daga cikin manya-manyan hanyoyin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye tsatson ɗan adam da shi shine da ya shar'anta aure, ya haramta zina. Saboda zina tana jawowa a haifi 'ya'ya gantalallu waɗanda ba su da daraja, waɗanda ba su san ciwon kansu ba. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya yi umarni da aure, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa ima'ikum. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Ya ku taron samari, duk mutumin da ya zamanto ya samu damar da zai aure to ya aure, saboda aure zai sa ka rantsa idonka daga kallon haram kuma zai kiyaye maka farjinka. Masu sauraron mu da masu kallon mu, yana daga cikin abubuwan da addinin Musulunci ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye aure shine addinin Musulunci, illa saboda ya kiyaye tsatso shine addinin Musulunci ya hana hatta daudanci. Daudanci shine mutum ya zamanto ya yi kama da mace ko mace ta yi kama da namiji ta hanyar sa kaya ko tafiya ko wani abu makamancin haka. Waɗannan abubuwan addinin Musulunci ya haramta su ba don wani abu ba illa kawai saboda suna kaiwa zuwa ga abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta su, kuma abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala bai yarda da su ba, ta yadda hakan zai kai zuwa ga zina. Saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye tsatson ɗan adam, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da idda da kuma istibra'i, ta yadda in mace ya zamanto cewa an sake ta ko kuma mijinta ya mutu, to ba za ta yi aure ba, dole sai ta yi idda, saboda kar ya zamanto cewa an cakuɗa ruwan wani da kuma na wani. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani game da muhimman abubuwa guda biyar waɗanda shari'ar Musulunci ta zo domin ta kare su. Muhimman abubuwa guda biyar waɗanda shari'ar Musulunci ta zo domin ta kare su, wato kiyaye addini da kuma kiyaye rai da kuma kiyaye tsatso da kiyaye hankali da kuma kiyaye dukiya, inda muka yi bayani game da yadda addinin Musulunci ya kiyaye addini da yadda addinin Musulunci ya kiyaye rai da kuma yadda addinin Musulunci ya kiyaye tsatso. Sannan kuma yanzu za mu yi bayani game da yadda addinin Musulunci ya kiyaye hankali. Masu mu, hankali yana da mahimmancin gaske a rayuwar ɗan adam, saboda hankali shine abin da yake bambancewa tsakanin ɗan adam da kuma dabba. Saboda haka babu wani bambanci tsakanin ɗan adam da dabba sai kawai ta hanyar hankali. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halatta wa ɗan adam hankali ba don wani abu ba illa saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bambance shi tsakanin dabba, Ya kuma tantance shi ya zama baya daidai da abin da yake ba shi da hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye hankali ta ɓangarori da dama. Daga cikin hanyoyin da ya kiyaye hankali shine haramta shan maye, duk abin da zai kai ka zuwa ka rasa hankalinka na giya ne ko sholusho, Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Yin ilimi mai amfani shi ma yana daga cikin abubuwan da addinin Musulunci ya umarni da shi, saboda ilimi yana sa hankalin mutum ya yi faɗi, yana sa hankalin mutum ya zama ya yalwata, ya ƙara girma da sauransu. Yana daga cikin abubuwan da suke kare hankali shine addinin Musulunci ya yi umarni da yin tunani, saboda duk lokacin da kake tunani game da abubuwan da Allah ya halitta, wannan shi ma zai ƙara buɗa maka ƙwaƙwalwarka, ya ƙara saita maka ita yadda ya kamata. Abu na biyar daga cikin abubuwan da addinin Musulunci ya zo domin ya kare shi ne dukiya. Kamar yadda muka sani, dukiya ginshiƙi ne na rayuwa, wanda idan aka rasa dukiya to rayuwa ba za ta iya tsayawa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya hatta rukunai guda biyu daga cikin rukunonin Musulunci ba za su iya tafiya ba in ba tare da dukiya ba, wato hajji da kuma zakka. Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta ɗan adam da son dukiya, wa tuhibbunal mala hubban jamma wa innahu li hubbil khairi la shadid. Addinin Musulunci ya bi hanyoyi da dama waɗanda za su kiyaye dukiya su kuma saman mata abu wanda yake mai kyau. Daga cikin hanyoyin da addinin Musulunci ya bi domin ya kiyaye dukiya akwai shar'anta ciniki, wanda addinin Musulunci ya shar'anta cinikayya ba don wani abu ba saboda kasancewar cinikayya tana tabbatar da maslahohin bayi waɗanda suke na yau da kullum, saboda babu wani mutum wanda zai iya yi wa kanshi duk abubuwan da yake buƙata na yau da kullum. Da haka ta hanyar cinikayya zai iya kiyaye dukiyarsa ta yadda zai sayi abin da yake so, shi ma wancan idan aka ba shi kuɗin ya ɗauka ya sai abin da yake so, sai ya zama duka mutane sun amfana da kuɗin. Daga cikin hanyoyin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bi ba don wani abu illa saboda a kiyaye dukiyar ɗan adam shine umarta da aka yi cewa idan ka ci bashin mutum to a rubuta, saboda in aka rubuta ko da wanda ya ranci kuɗin ya yi nufin yin ha'inci, to wannan zai sa ya zamanto cewa an ɗauko wannan takardar ta yadda dole ya biya, ko da kuwa maha'inci ne shi. Kamar yadda kuma rubuta bashi yana taimakawa wajen in an manta za a iya komawa zuwa ga abin da aka rubuta. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubu. Yana daga cikin hanyoyin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bi wajen kiyaye dukiya shine Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa in mutum ya yi sata a yanke hannunsa. Allah yana cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, da ɓarawo da ɓarauniya a yanke musu hannu. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da za su taimaka wajen kiyaye dukiya da kuma kasancewar ya zama an bi da ita ta hanyar da ta dace. Yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bi na hanyoyi wajen kiyaye dukiya shine shar'anta cewa idan aka zo wani ya ci dukiyar wani aka zo kotu, to kamata ya yi ya zamanto cewa an kira ka shaida to ka ba da shaida akan wannan abun. Yana daga cikin kiyaye dukiya umarni da cewa a tsinci tsuntuwa idan an yadda ita da sauran abubuwa waɗanda suke da alaƙa da wannan. Masu mu da masu kallon mu, wannan shine abin da ya sawwaƙa a cikin wannan darasi mai mahimmanci wanda muka yi shi akan muhimman abubuwa waɗanda addinin Musulunci ya zo domin ya kare. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba a wasu darasin da za su zo nan gaba. Kafin lokacin da za mu ci gaba nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.